صلوا على النبي المصطفى الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yawan musulmi wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga taro a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, wanda idan muku manta ba har yanzu muna na gabatar muku da karatunmu da littafin Taqmisul Wasa'il Mutaqabbala, wanda kusan tara ishiriniya, wanda Sheikh Imam Alfazazi ya rubuta. To idan muku manta ba, yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, cewa a fadan da faidun wa amala sarata in ji. To za mu tashi ala hu wata fatan focus ma kan kasamat. Malin cewa lahu rutbatan fawqa simakaini qad samat wa kafan nada take sahaba mata wa ayyul huda bil amri wan nahyi uqimat idza utita lirrusuli ayyun taqaddamat wa ayyur rasulillahi ajla wa adwa wa laysa allazi hadha al-mabakira wal ula bima nasa min ayil kitabi wa ma tala wa anna yuda بالمكان الذي تلا تم الورى هما أبهارهم له المدح يجلى والشفاعة
كان الذي تلا تم الورى هما أبهاره يجلى والشفاعة تباع
هو كل مجد للورى وجلالات وجاء بآيات ما كل كالات فمن شك به فهو خلف دلالتنا بالحق شك بعد ألف الدلالة تقدم ذكر ما لدى يقرأ.
مجد الورى وجلالته وجاء بآيات ما كل كلام فمن شك به فهو دلالة شاق بعد ألف دلالات قدمها ذكر ما للدار.
Mana ce lahu rutbatan fawqa simakai qasamat, cewa daraja na ga manzon Allah, matsayin manzon Allah, daraja dai tana ga manzon Allah ne, wanda nan daraja na manzon Allah ƙarshen ta ce wanda ta fifici sima kai na wasu taurari maɗaukaka, wanda nan taurari shine akwai simako ramihu, akwai kuma simako arzal. To nan taurari su biyu maɗaukakan taurari ne. Ga cewa umma ana maganar ɗaukakan su da darajar manzon Allah ta ɗaukake su, amma Allah ya isra'i da manzon Allah ga ƙila ya zama to suna son ta bakwai ne, ai shi kuma manzon Allah wuce har ya wuce al'arshi, amma tana al'arshi ne shi manzon Allah wuce ya kai haddasa ga manta. To dai ko wanda zai faru, manzon Allah dai ya dai wuce wa'annan taurari dukkan su kafin su koya suke a cikin har manzon Allah ya je fadan Allah, kun ga wuce komai kenan, wanda ya bar taurari can ƙasa ƙasa ne, kuma kowane irin tauraro manzon Allah ya gan shi kenan. To wannan taurari biyu, to darajar manzon Allah ma kaɗai duk ta fifice su, wanda ne shi kanshi manzon Allah. Wannan ya ce wa kafin nada take sahaba mutahamad, tafin baiwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan tafin baiwa ta kasance na manzon Allah take sahaba mutahamad, ita tana ma ko yadda girgije ne yadda ake zubawa tafin manzon Allah kenan, saboda yadda tafin manzon Allah take zubawa ta ma ya tabara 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 ne. Mun san shi mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi na shi da arziki ne kawai, In an nema, in Allah ce an da duba, a ce ai ya Rasulullah an duba babu ba. Allah ce kuɗin kaɗan, sai ga ɗan ɗan kaɗan ɗan aka samu. Allah kawai wanke hannu. Wa wani hadari, a ce za a yi iska ko guguwa, a yi hadari a fara zubar da ruwa ko ɗan yayyafi yayyafi. Akwai wanzan Allah idan ya wanke hannun nan nasa, ko ya fara zubar da ruwa ne da yatsunsu al'ashirin su 10 cif cif. Allah zai zuba ya zuba ya zuba. Zuba wannan ma da manzon Allah ke shi ke koyar mu girgije yadda zai zuba wato. A nan zahiri kenan. Ma idan ko za mu ɗauka a baɗi ne, za mu ɗauka cewa ai shi girgije na ba kowa da kowa ne. Ba zai sauko a nan garin, za ka ga cewa kai a nan kana ji, ba shi ne sai illa ka koma gida ka ga ana yi ba. Kuma wani ikon Allah ina can a nan ana yi gobe da ba a yi. Kun ga dai ko a nan ɗin ba dai ya zuba a ko ina ba, daji gona ko za ka za ya zuba ko, to shi haka ma Allah kyautan shi take ko ina ne. A bayan can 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 da nan ne kafirin musulmi kai baya wa manzon Allah yake. Shi ba tsoron talauci ne manzon Allah. Domin an yi wani mutum da ya zo musulunta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ce aka mishi garken akwai kwara biyu, zan fi a ganin shaka ba zai iya zama ba. In Allah ce a kwaɗa a kaɗa mishi su, a kaɗa mishi, yana tafiya yana juyawa, yana tafiya yana yaguwa, har mutum ya kai garin shi. Ai da nan kawai ce mutanen garin shi cewa asalin mu fa inna Muhammadan yuɗi ya da'a allazi la yakhsha al-faqata. Kai kai ku zo ku manzon Allah. Don manzon Allah shi yana ba da kyauta ne irin kyautan waɗanda ba sa tsoron talauci. Manzon Allah kawai bayarwa yake ana baɗi ne kenan shi ma nan. Haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama na shi ma ɗin tafin baiwa na gare su wanda girgije ma tafin baiwa manzon Allah ke ƙwaya mishi ake zuwa. Ana ce wa ayyul hudan bil amri wan nahi ukimat. Cewa ayoyin shari'a na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi dai ke nuna wannan cewa da hudin nan ayoyin shari'a na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda nan ayoyi ko mujjoji su ba komai suke magana ba illa bil amri, sai da umarni da alkhairi, wannan da kuma hani da abinki wanda aka kyautata su a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma idan za mu duba a cikin Alƙur'ani, abin da Alƙur'ani ke magana shine yana magana akan abu umarnin Allah. Kun ga ai umarni ne ko Allah umarni da ai kaza a wai kaza, a dinga kaza, a dinga ban kaza. Ai nan umarni ne kuma an yayi amrun wa nahyi ne. Domin idan za mu duba cikin Alƙur'ani mai girma a fannin umarni da Allah ke, Allah na waɗewa wa aqimu salata wa atu zakata wa umu a raki'in. Dan Allah ya umarni ne ko a ce ku ba da zakka, ku yi sallah, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Ai Allah ya umarni ne da ayi nan kuma umarni ne. Kun ga Alƙur'ani ta zo da wannan aya. Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa Abdullah wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana. Allah ya umarni da ka bi Allah da manzonsa, kyautata wa iyaye. Kaga nan Allah ya umarni ne da kai kafin a zo wajen hana. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Cewa Allah ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Magana Allah yana umarni ne kyautata ma iyayenka ko da sun kai girman da sun tsufa sun tsufa sun yi kutub, amma tashi ne ba sa iya da kyauta musu. Kada ka dinga cewa wai tur da su kana jin wata ya wannan aikin wai ma kamata a ce kaza ba da iyayenka ba ne. Allah ya ce kyautata musu kuma ka girmama su. Ga cewa abin da Allah umarce ka, amma da Allah ya ce kai kaga cewa ka yanzu tun da ka yi imani da Allah, abin da Allah ya maka kaga za ka bi. Don za mu duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana da ƙara faɗa a cikin ƙoƙarin jama'a cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya umarni ne ittaqu rabbakum, ku faji tsoron Allah. Allah ya umarci mutane su ga su tsoron Allah. Maganar abu da ke nuna mana Wanda kuma idan za mu ɗauka cewa in aka ce bil amri wan nahyi kuma hani da abin ƙi, a ƙoƙarin ita ma ta magana akan wannan. Kamar cewa idan za mu ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin ƙoƙarin wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, cewa Allah ya ce kada fa ku kusanci zina, kun ga ana hana ku, kada ku kuskura ko kusanta zina kakku, in Allah ya yi hani na ha'arwa ne, kada ka nisance shi, wanda ne haka je ka kusance shi, haka je ka aikata ka nisance shi, kar ma ka fita hanyar da za ka ba ka je ka yi, in ji Allah. In ga ya hani na wala ta ƙarfafa zina. Giya ba amfanin ka za ta yi, zina ba amfanin ka za ta yi ba, aikin banza ba amfanin ka zai ba. To duk irin wa'annan aiki Allah ya ce duk an kusance su. In Allah yana hana ka, kar ka kuskura ka je ka afka ma wa'annan laifuka da kuma wa'annan manyan-manyan laifuka. Allah yana hana ka ne akan ka je ka afka ma wa'annan laifuka. To dai haka Alƙur'ani ya magana sosai a game da umarni da alkhairi bayan hani da abin ƙi. To wanda wannan Alƙur'ani ta kyautata ka ta kawo wa'annan abubuwa. Imam Alfara zai ci da cewa na domin ta Alƙur'ani idan udditat da rusul ayyan taqaddamat, idan aka ce wai yanzu za a irga manzannin Allah ayoyi da suka gabata ko in ce mu'ujizoji nasu, kowane annabi na da littafi na da mu'ujizar shi. Domin cewa shi Annabi Musa mun san littafin shi Attaura ne ko, shi kuma mu'ujizar shi shine sandan shi nan zai dafa ruwa ta tsage ta rabe biyu ta sandare, da kuma hannunsa idan ya sa a fito da shi yana ƙirƙiri, ko ya tsafi bai sai ya yi wannan ba, duk tsafin to ya ce shi ma zai sa ko za a yi tsafin da sai da fito da ta yadda Allah ya halicce ta. To haka mu'jizan Annabi Musa kenan, kowane annabi da nashi, amma shi kuma manzon Allah mu'jizar shi babban mu'jizar shi ta ci Alƙur'ani mai girma. Kuma duk idan aka ce za a irga mu'jizan annabawan Allah wasu za su yi wa wannan annabin gana shi, wani annabin makwarabi yake ci a haɗa da wannan mai uku sai mai huɗu, haka an haɗa za su yi wa ko na manzon Allah kaɗai duk ta bibici nasu, domin dukkan su yana da littattafai a cikinsu. Na muka ce za mu saka mun Annabi Adamu Allah su kuma da littattafai goma ne cif, shi ma Annabi Ibrahim Allah su kuma da littattafai su 10 ne, amma annabi Idris Allah su kuma da littattafai 30, kuma annabi Shisu Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka mishi da littattafai 50. Shi kuma tsohon hudun da ake ce cewa wannan sun ba mu 100 kenan, to 104. To babban hudun aka ce kuma su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, Injila ga annabi Isa, Zabura ga Annabi Dawuda. To Alƙur'ani kuma ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga sun ba mu babban huɗu. To duk a cikin su wannan fa littafi 10 da 10 da kuma mai 30 wanda ake cewa mai 50, ga wanda su annaban Allah annabi Isa da Annabi Musa da kuma Annabi Dawuda. To dukkan su na manzon Allah kaɗai Alƙur'ani duk ta bibice nasu duka na manzon Allah shine a sa da fa kowa. To wani ce fa ayyuka sullahi a cikin addu'a ayoyin manzon Allah da muddojin manzon Allah a jila su ne mafi ɗaukaka da bayyana, su sun bi kowa bayyana. A ayyukan su ne a ado mafi haske, su sai zan ko taurari ne ake ganin su a sama, idan rana zo ana ganin su ba a ganin su, duk da suna nan ba wai sun ɓace wani, suna nan rana ne kaɗai zai haska a daina ganin su. Shi ma haka nan manzon Allah da ya zo ya haska aka daina ganin annabawa, domin kamar su na jimin ne su taurari ne, manzon Allah shi ne rana ya bayyana, ta yasa na kowane annabi aka share shi.
Mani cewa da cewa alaysa allazi hazal mabakhira wal ula bima nasami ayil kitabi wa ma tala wa anna yuda na bil makani allazi tala tamal wara zahan wa abaruhum lala wal madhu yudla wa jaba'atu ba'u. Malam ya ce, ya tambaya anan ya ce, ah, to wai alaisin lazi, shin manzon Allah ba shine wannan ba? Allazi wanda hazal mafahir wal ula ya tarar da girmace girmace da alfarce alfarce, shin ba shine wannan ba? A nan ko malam ya faɗa wa amsan ne ke suka bashi, ka ci kai na amne shi ne amsan ne ke suka ka bashi, domin cewa abin zai bayyana man da haka a ai shine bi ma nassu min ayyul kitabi wa matala, daga abin da aka nasanto shi daga ayoyin kitabun littafi. Ana nufin alƙur'ani ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ma ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙoƙarin nawa shi na maganin Allah, kuma Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce inna khala ala khuluqin azim, ya yi mishi wanda Allah ya mishi bai fi kowa ba. To ba ma ɗaya ba, Allah ma ce inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabi, Allah da mala'ikun suna salati ga manzon Allah. Kun ji har Allah ma ubangijin yana manzon Allah salati da mala'ikun gabaki ɗin tas, wanda Allah ya wannan ai kun ga kowa ma. To wannan ba ma su kaɗai ba, manzon Allah shi Allah ya ma wannan da ciki kenan, don akwai ayoyi da suka zo da yawa Allah yake ban manzon Allah. Allah ya ce inna fatahna laka fataha mubina, sai manzon Allah shi kai Allah ya ma wannan. Duk annabawa sai sa muka ce mun jefa alƙur'ani wanda muke karantawa ma wa matala muna karantawa muna ji ana nasanto mana cewa gashi alƙur'ani an faɗa. Kun ga hujjar muna faɗa kuma mun gani kuma ana makaranta wanda kun ga hujjar bi abin da zai ƙara tabbatar mana da haka. Bana ya ce ka to wai wa'anna yudana fil makanin nabi itala, wai ta yaya ma yudana za a daidaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ma ya ce a tammalu ha yawwa, wai ta yaya ma za a daidaita mafi cikan talikai jaha a wajen alfarma wa abhawa hula a mafi cikar siffa, wai a daidaita shi da matsayin wani filmakan da zai tala a gwajin da yake zai shi yana da girma, ko kuma a musulta shi da wani don haka wani taɓa zuwa ba. Ko mutum ne yake cikin gida aka iya gaggaina mushi ko ƙanin ka ne ta raina mushi kana cewa kai wani kaza da kaza, kai kaza da kaza, ba da sa yana zuwa musu rautawa abin da za ka iya cewa lokacin yana jin shi shi mai mulki ne ta yadda ya sarrafa ka, amma a gida za ka iya mishi rashin mutuncin za ka yi ya kale ka tuna. To shi ma manzon Allah za a iya daidaita shi da wani lokacin da manzon Allah yake cikin girman shi ba ya taɓa mai ba, ba a taɓa ba ne. To malam ya ce wai shin za a iya ne ta mama ta wata hanya ba hanya ma to za a daidaita manzon Allah da wani kwata-kwata ba zai iya sai yiwuwa ba. Ana ya ce domin shi manzon Allah shine kaɗai wanda lahul madahu yujila wa dafa'at tawwa, yabo dai a ƙarshe tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma wa shafa'atu ceto kuma tawwa na manzon Allah an ɓoye ta sai a ranar tashin alƙiyama. Amma yabo na annabi ga shi ne zan ana ya aishi ma albarka ai yawo kuma manzon Allah ya ɓoye ba gashi nan abin har gama littafi, amma ku ta manzon Allah sai a ranar alƙiyama. Nan manzon Allah ce kulli nabiyin da'awatin da'abi'a fastajibu lahu wa ana uridu an udakhira da'awati a shafa'atil ummati yawm al-qiyamah. Dan Allah ya ce ga kowane annabi akwai babban addu'a da ya roƙa Allah ya ba sa. Kuma manzon Allah ya ce Allah ya amsa musu. Amma ni kuma babban addu'a ta da nake so roƙa Allah shine kawai ceto ran tashin kiyama. Mu ai su ma su roƙa Allah da yawa annabawa su ce Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Duk addu'an da suka yi Allah ya amsa. Babban addu'a abin da girma a ciki sun yi wannan ya ce Allah halakar da mutanen shine babban addu'a su manzon Allah ya wannan ya ce Allah kar ka ko mutum ɗaya. Wannan ya ce Allah kai ruwan kai wuta a ƙoƙona duka mutanen.
Kowa da nashi manzon Allah ce ne kuma na ɓoye addu'a ta shi to ga mutane na ranar tashin kiyama. Saboda jin abin da ya faru a nan za mu dakata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi.